Abubuwan da ake so su koya kuma su ba.
Sannan ga cewa su hurufin suna da makharij. To in mutum bai motsa baki bai a za a iya fitar da su a
Ba zai ma karanta ba ai.
Ba ya tunanin ne.
Yana tunanin karatu ne. Tsawon lokaci ya kasance yana tunanin karatu, bai karatu a sallah. To kaga kenan a da bai sani ba ne, amma a yanzu ya sani, dole ya gyara. Amma kuma ya sani kuma bai gyara ba, to yanzu nan ne sallar shi za ta lalace, saboda bai yi karatu ba ai. To amma a da bai sani ba, yanzu sai a sanar da shi, sai ya fara daga lokacin da ya sani. Allah samu dace. Wa alaikum assalam.
Dangane da hadisin da yake cewa ya kasance yana karanta Ummul kitab ma sura fi awwalaini fi zuhri wa asr. Idan mutum ya zo ya yi karatu na ita sura ɗin, wancan Fatiha da sura ɗin, sai bayan ya gama raka'a biyu farko kamar yadda Annabi ya kasance yana yi, to ya dace raka'a ta uku ɗin sai ya ƙara da sura ɗin. Shin ya khalafa ma sunna kenan ko kuwa akwai uzuri da yin haka?
Sai ƙara da sura a kamar raka ta uku. Akwai waɗanda suka yi bayanin cewa ta yiwu haka, ta yiwu haka, kamar yadda muka ji a baya. Amma dai abin da yake al'asulu fihi shine ba a yi Fatiha sura, Fatiha sura a biyun farko, na ƙarshe Fatiha kawai. Wannan shine al'asulu fihi. Kuma da wanda suka yi bayani in dai har kai haka to ka yi ƙari kuma na cewa ka yi ƙarin sunnoni biyu kenan, kamar yadda yake a malikance ko na irin na yankinmu, tsayuwa domin karatun suran da kuma karatun suran da ka yi, cewa ka yi ƙari. Har suka ce idan ka yi ne akan sahawi sai kai sujada kuma ba'adi. To wannan shi akwai akwal na malamai da dama a kan shi. Akwai waɗanda suke karantawa mun ji a baya kuma ba tare da sun yi sujadan ba. Shi yasa wannan ba a cewa sallanka ta ɓaci in ba kai sujadan ba. Ƙa'idar da aka sa ne ba su daidaita a kai ba, cewa dole in ka ƙara sura biyu sai kai sujada. Abin da aka saba nan yankin shine dole haka ne, in ka ƙara sura biyu, in ka ƙara sunnoni biyu to sai kai sujada, saboda ka ƙara tsayuwa da kuma karatun suran kanshi. Don haka ba sai an yi sujada ba in muka ɗauki zancen sauran jama'a. Amma dai babu laifi idan an yi sujada ɗin, kasancewan yanzu ka yi ƙari, domin asalin sallan babu shi, babu shi. Sura ana yi ne yara kawai biyun farko, amma na biyun ƙarshe Fatiha kawai ne al'asul fihi. To wanda ya yi muna iya ɗaukan akan ya yi sahawi, yanzu zai yi sujada sahawi, ya yi ƙari zai yi sujada sahawi, wato bayan ya sallame sai raka'a biyu. Yin hakan baya bata sallah, saboda waɗansu ƙa'idoji na fuqaha'u in ba an samu wani dalili wanda yake karya su ba a cikin sunna ana aiki da shi. Sheikh Muqbil ya ce hadisai irin waɗannan in ka karanta su ka nemo sharhin su cikin littafan fuqaha'u kai aiki da shi, babu laifi. Bi ma'ana maimunar fuqaha'u suka ce sai ka tafi a kai, dan waɗansu hadisai ba su taɓa maganan ba. To yadda fuqaha'u suka tafi a kai ba laifi idan ka ɗauki abin har sai in ya saba ma wata sunna misali. Amma al'asulu shine Fatiha kawai za ka yi. Allah samu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar ce gashi hadisi manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai na ga misali kamar mata za a ga ban sani ba ko akwai wani hadisi da ya bayyana wannan yawanci sallar su a wanda ake bayyanawa ba sa bayyanawa, sai ya zama na duka a suke da kuma ƙila kaifiyar yadda suke tsayuwa, wasu suna kulla ƙafa
Ɗayan su matsa kafansu,
da wasu abubuwa da wasu daga cikin aikata.
wasu ma ba sa iƙama. Ba sa iƙama. Bi ma'ana mana yana tambayin cewa annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. To amma mata kuma wasu sai su zo sallarsu daban, ba sa bayyanawa, sai dai su yi ta asirtawa. Sannan ƙafafuwansu kuma sai su haɗe, ba sa buɗe ƙafafuwa. Shi ne na ƙara mai da cewa wasu ma ba sa iƙama.
Cewa muryanta ba a so ya fito kawai, cewa tunda ba dole ba ne kawai shikenan ta so ta hau sallah kai tsaye. Wannan da dama cikin fuqaha sun faɗi wannan, ko in ce wasu fuqaha sun faɗi wannan cikin mazhabar Malikiya da ta Hanabila, dukkan mazahib ma daban-daban. Amma in ana neman dalili kuma fa ba za a samu ba cewa ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabe tsakanin sallan maza da sallan mata, to ba za ka iya samu ba. Dan kaga har Sheikh bin Baz ya ba da wannan fatawar, amma gini akan mazhabar da ya gino akai. To amma bayanin da Nasiruddin Albani yayi ya fi fito da dalili fili cewa da maza da mata duka an musu umarni ne da su sallah kamar yadda Annabi yake yi. Don haka dole ne mu yi ko mace ko namiji yadda Annabi ya yi. In ya bayyana, mata da maza ma su bayyana, in ya asirta, maza da mata ma su asirta. Don ba taɓa samu cewa Aisha ga yadda take sallah ba daban da na Annabi ba. To me zai sa ko Ummu Salma suna sallah daban, ko Hafsa ko Safiya sallansu daban na Annabi daban ba? Yadda yake yi haka su ma suke yi. Da haka mu ma sai matan mu su yi sallah kamar yadda matan Annabi sallama suke yi, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine sunna. Dan haka mata su tsare su yi kamar yadda Annabi yake yi, da sallan maza da mata ba babbanci. Ya ce muryar mata al'aura ne, kar wani ya ji. To in wannan ne dalilin, to in tana yi a gida fa, a ɗakin ta fa, to ai kaga kenan za ta saba ma ka'idar, tunda ba wanda zai ji muryanta, mijinta ne da 'ya'yanta, ɗakinta ne, kenan za ta saki muryanta kenan ta yi karatu. Kaga in ma shine dalili kenan, to ya can ba a yi ba. Shi yasa ko ma yaya dai ka ce dai a dawo yadda Annabi yayi, haka mata ma za su yi sallah. Wannan shine daidai. Dan haka mata ku yi sallah kamar yadda Annabi yake yi, haka maza ma su yi sallah kamar yadda Annabi yake yi. Wannan shine asali a addini. Allah sa mu dace. In da kina yi, to yanzu zaki ta sahawi kenan, zaki ta sujudu sahawi. A'a, daga ran da kika ji ilimi sai ki gyara, sai zamo yanzu sallar ki ta canza, irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kike yi. Ke ma ki riƙe hannu a ƙirji, ƙafafuwan ki su tsaya su kalli alƙibla kamar yadda namiji yake yi ko yadda Annabi yi. Karatun Fatiha da sura ki karatun ki a bayyane, amma ba da ƙara kowa da kowa ya ji ba. Yadda za ki ji yadda kanki ma bayyanawa ne, ko da ke kadai kike ji, to shi ba bayyanawa ne. Ki bayyana inda ake asartawa, ki asarta. Allah sa mu dace. To nan za mu dakata insha Allah, yau za mu yi sallah da wuri. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.